Yaran nan duk wani abu da ya kamata tsari a yi na a tabbatar da su sun sami ko sun tsallake duka wani tsari ko wanda hukumomi suka sa, duk sun kammala. Ga su yau Allah ya sa sun shiga jirgi kuma za su tafi. Dukkaninsu 242, duka Indiya za su, banda takwas wanda za su tafi a Sudan. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau kusan wata 5 kenan da wannan tsari ya taso mana na tunani ya kamata mu ɗebi yara mu fitar da su, saboda ganin yadda ƙasa take ciki, musamman kuma yadda gwamnatin jihar Kano ta yanzu, ko da yake ɓangaren haramiya ne yanzu, da suka kasa taɓuka komai. Muka ga ya kamata duk da wahalar da ake ciki mu tattara ɗan uwa da abokan arzuka, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Kwankwasiyya mu biya musu. Alhamdulillahi, an biya musu kuɗin makaranta, an biya musu kuɗin registration, an biya musu kuɗin gida, an biya musu kuɗin inshora, duk wani abu da ake buƙata an biya musu. Kuma in Allah ya yarda duk wata za mu samu ɗan wani abu ba su na sayan sabulun wanka. Kuma yanzu ɗin ma, kamar yadda muka yi a wancan gwamnati, yanzu ɗin ma mun ba su abin da muka sa wa suna a wancan lokacin maganin ɓarin gyaɗa a hanya. Ko da mai gyaɗa za ta zo su wani ya ɓata ture, ka ga da duka an je an mimmiƙa musu, sun sa a jikinsu domin ya musu adana, domin ya musu amfani yayin da suke buƙatarsa a ƙasar.
A to wani irin fata, a wani irin roƙo za ka yi wa 'yan uwanka 'yan siyasa wajen su koyi da irin abin alkhairi da kake yi?
Ba wai 'yan siyasa ne kaɗai ba, duka al'umma, shugabanni, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, 'yan siyasar da ka faɗa, da kowa ya kamata ya ba da gudunmawa. Ba sai ka yi irin wannan ba, domin wannan yana da buƙatar abubuwa da yawa, ba ma wai kuɗin ba. Su kansu kuɗin zaman su kansu suke yi, ko ba duk yake da hanya ba. Mu ba 'yan kasuwa, ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma dai ina da babbar hanya ta sanin mutane wanda suke da sha'awa irin wannan abubuwa. Su muka nema, ƙanana da manya. Wasu sun bayar ta scratch card, wasu sun kai banki, wasu kawo mana kuɗi a hannu, wasu na so a faɗi sunansu, wasu ma ba sa so a faɗi sunansu. Saboda sun san aiki ne na alheri, kuma sun san ba da wasa muke ba, sun kawo taimako, wanda wannan ce ta sa cikin yardar Allah ma aka kawo ga wannan nasara. Saboda haka ba sai wannan ba, in kana da makaranta a unguwarku ko a garinku ko a kusa da ku, inda kujeru wanda suke ya kamata ka saya, ka saya ka kai, ko benci ko chalk ko littafi ko abinci ko uniform, duk abin za ka iya ka yi a taimaka harkar ilimi yadda yake al'amura za su inganta, musamman a gobe wannan yara suka girma suka zo. Kamar da aka sani, yanzu zancen mai ya zama zancen banza. Abin da yake ci gaba a duniya shine ƙwaƙwalwa. Wanda yaran sun nuna ƙwaƙwalwa su tana ja sosai akan harkar ilimi. To gashi nan an tura su, za su je su gogayya da mutane, mutane masu kala daban-daban da su, masu addini daban-daban, masu yare daban-daban da sauran abubuwa, za su gane harkar rayuwa. Nan a Najeriya akwai jami'o'i na kuɗi da wanda suke na gwamnati. In muna so duk za mu iya kai su, amma akwai matsaloli na gane ma harkar rayuwa. Da yawa daga cikin mutanenmu sun girma, sun kai shekaru, sun zama manya a ƙasa, amma har yanzu kifin rijiya ne ko ma na randa. Su dawo mana da amsa, ba su dawo mana da ta ayar tambaya ba. Ina zan samu aiki? Ga takardu na, yaro ita yawo yana neman aiki. Yanzu so ake kai ka zama mai ɗaukan mutane, ba mai zuwa je nemi aiki don ya yi shi ya sami harkar rayuwa ba.
Your Excellency, sir, please, just a question in English.
Yes.
Do you have intention of moving this initiative to other parts of Nigeria, apart from the northern part?
Yes, you see, this is a sample. This is the first one. The idea is to see the mistakes of this one so that we can learn from it before we expand. I can assure you that, God willing, next year we will try and see if we can expand, and we'll keep on expanding so that anybody who is interested across the country can benefit from the scholarship. But this one for us is just a sample. Sample for my brothers and sisters in business, people in politics, people who are in the various traditional institutions, the ulama, the pressmen, everybody should contribute.
You don't have to sponsor 242 people. You can sponsor one, you can sponsor two. Even it can be even local. Not even in the university, you can sponsor people to go to secondary school. Try and do the little you can. And that is why we decided to do our best. And I believe our best has been good. Because when we started, I never thought that we would sponsor 242. But as we are moving, people were supporting, organizations were coming in, and the little we have, we were able to mobilize and put them in the foundation. And today, by the grace of God, we have seen them now in the aircraft. They will now go to Lagos, and from Lagos they go to Sharjah. And from Sharjah they will change, because Air Peace doesn't go beyond Sharjah. Arabian Airline will take them from Sharjah to Dubai. In fact, that is the limiting factor. From Sharjah to, I mean, to India. That's the limiting factor. That is why today we have to limit the number to 105. Now, they go every other day. So next tomorrow, 50 will go. And they keep on moving depending on the seats that they have from Sharjah to India. So the remaining beneficiaries were properly briefed, and we keep on talking to them so that they can follow subsequent airlines, aircrafts. And I think by 2nd of October, that's next Wednesday, we would have finished all the 242.
Your Excellency, sir, for people who say this is a political motivated movement, what would you like to say to them?
I like that. And I appeal to everybody to play politics this way. Help people. Because that's the only way good people will be contented. That's the only way you can help your community, you can help your humanity. That's the only way we can make this country to move forward. Government should not be allowed to do everything, whether federal, state, or local government. And coincidentally, this state sponsored nobody in the last 4 years plus. And we cannot fold our arms even under this circumstance, even under this difficult circumstance. Somebody has to come out and do something. And I will continue to struggle even under worse situation, because we believe that our tomorrow should be better than we have today. Thank you very much.
Thank you.